Ni da ka nemi yafewa ta, na yafe maka tun daga kan harshe na har cikin zuciyata. Dukkan wanda ya zage ni bisa ga shi bai fahimce ni ba, ni bana fushi da shi. Na san cewa in dan Allah yake, Allah zai ganar da shi. Ni bana gaggawar sai mutum ya gane yau, dan shiriyar ba a hannuna take ba, a hannun Allah take. Ubangiji na iya sa masa shiriya yau, gobe, jibi, shekara mai zuwa, bayan shekara 2. Almuhim shine mutum ya karɓi shiriya. Amma ni dan mutum ya shiga haƙƙina ya zage ni, a matsayin na dan adam zan ji ba daɗi, amma ba na riƙe da shi. Mutumin da yake kan kyakkyawan niyya, na tabbatar inda ikhlasi yake, Allah ba zai ƙyale shi cikin duhu ba, Allah zai wayar masa da kansa. Amma wanda ko yake yi dan ya more, dan ya ji daɗi, ya mayar da abin na kiya mai ɗan karen zaki, ya mayar da abin zuma da maɗi da yake ɗanɗana yake lasa da harshensa, kullum sai ya zagi Jafar hankalinsa zai kwanta, sai ya kushe shi, to wannan ya zaka yi da shi? Ubangiji ta'ala ya halicci mutane daga babu, ya samar da su komai, kuma suka ce masa yana da ɗa, ya ce bani da shi, suka ce ba mu yadda ba kana da shi. Allah da ya halicci ɗan adam ga abin da ɗan adam ya masa. Manzan Allah da aka turo cikin waɗanda ya fi kowa kirki, cikin mutanen da sun san ya fi kowa kirki, amma suka ce sha'irun kahinun, suka ce ya ayyuhal ladzina zila alaihi dhikru innaka lamajnun law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta min sadiqin. Ya wanda yake da'awar an saukar masa da alqur'ani, kai mahaukaci ne, kawo mana mala'iku mana inda gaske kake yi. To an faɗa manzon Allah haka, da an zagi Ja'far kuma da an zagi wani sai ya ji haushi. Kuma duk wanda ya zage ka, menene na damuwa? Hujjarsa ce ta kare sai ya zage ka. In yana da abin faɗa ba zai zagi ba. To in baya da hujjar faɗa kuma kace kare ya zagi, so kake kumbure mutu, ƙyale sai ya zagi sai ya ɗau huce ya sace. Sai me? Shikenan ta faru ta kare, an yi wa mai da mai ɗaya sata. Ya zagi Jafar ya huta, ya zagi Ahlus sunna ya huta. Duk wanda kuka je yana zagi yana tayar da hankali cewa ba mu yadda ba sai an yi kisan kai, sai an zubar da jini, wallahi tallahi baya da hujja ne. Kuma wannan ita ce sunnar kafirai tun a da. Biyo cikin Alkur'ani haka zaka yi ta gani. Lokacin da Annabi Ibrahim ya kure mutanensa dangane da abin da yake kiransu zuwa kai kasawar gumakansu, hal yasma'unakum in tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun, shin gumakan suna jin ku in kun kira? Shin suna cutar da ku ko suna amfanar da ku? Sun san babu ɗaya cikin biyu, sai suka ce kawai wajen na aba ana kaza, haka muka samu iyayenmu suna yi. Shi kuma ya ce uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala taqilun. Tir da abin da kuke bautawa wanda ba Allah ba, tir da ku, tir da abin da kuke bauta ba Allah ba. Ma'ana ba ku da hujja kawai sai iyaye sun ce, kakanni sun ce, haka muka samu. Kaga da ya kai su bango sai suka ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ku kona shi, ku dake shi, ku taimaki gumakanku. Ubnu lahu bunyanan fa alquhu fil jahim. Ku haƙa rami, ku sa wuta, ku jefa shi a ciki. Saboda mai hujja ta kare. Duk wanda hujja ta kare masa ba abin da zai sai zagi sai hayaniya. Amma mai hujja a natse yake, in kai fushi ma shi sai ya murmushi, saboda mutum na cin nasara da murmushi irin nasarar da baya ci da takobi. Haka wani mai hikima ya zana a rubuce, kuma zaka gani so da dama zaka zo ƙofa ka ɓata rai sai a ki buɗe ma, amma in kai murmushi assalamu alaikum, sai a rubuce assalamu alaikum sai. To dan menene in zaka ci nasara da murmushi sai ka zare kan sakali? Dan me in kana da aya ko hadisi sai ka tayar da jijiyar wuya, bakinka na kumfa? Me ya faru? Allah ganar da mu gaskiya.